Cutar PID cuta ce wacce take illa ga rayuwar mace, cuta ce wacce take illatar ga mata, cuta ce wacce in ba a nemi magani da wuri ba tana illa ga mace sosai a rayuwarta. Eh, kamar yadda na faɗa a baya, cuta ce wacce take kama mata, mata zalla take kamawa sabida mahaifan mace take kamawa. Abubuwa da dama sukan haɗuwa guri ɗaya wajen haifar da wannan cutar. Daga ciki akwai sexual transmitted disease ko kuma toilet infection ko kuma cutar sanyin mata a Hausance kenan. Mafi akasarin ƙwayar bacteria ce take haifar da wannan cutar. Asali da Allah ya halicci sashen haihuwa na mace, wanda ake kira da reproduction system a turance kenan. Allah ya halicce shi ne a matsayin sashe guda biyu, internal part da kuma external part, kuma kowanne yana da rassa guda huɗu. A lokacin da mace ta kamu da wannan cutar ta toilet infection, to za ta dinga jin alamomi kamar haka: ƙaiƙayi, fitar ruwa kalar ɗorawa ko kuma kore. To rashin neman magani da ba a yi ba, ko kuma an nema ba a dace ba, ko kuma ta tashi za ta nema ba a taimake ta ba, shine zai haifar mata da wannan mummunan ciwo na PID. To daga lokacin da mace ta kamu da cutar toilet infection, ƙwayar cutar za ta yi aiki ne ko kuma za ta yi rayuwa ne a iya sashen haihuwar mace na waje kafin ta shiga ciki. Daga lokacin kuma da ta shiga ciki, za ta je ta kama uterus, fallopian tube, cervix ɗinta da uterus. To shine har in ta je asibiti za a tabbatar mata da cewa tana da wannan mummunan ciwo na PID. Alamomin wannan cutar ya haɗa da ciwon baya, ɓari, samun ciki a bayan mahaifa, ko kuma rashin samun cikin baki ɗaya, da yin fitsari mai zafi, ko kuma yayin al'ada, period kenan, za ta yi ta ciwon mara. Abin da ya kamata ta yi, alamomin can da muka lissafa a baya, in dai tana jin ɗaya daga ciki, to ta yi ƙoƙari ta nemi likita, babban likita a asibiti. Sai dai ta yi haƙuri saboda cutar tana da naci sosai, dole sai ta daure wajen shan magani, saboda in aka duba za a ga mataki-mataki ta bi kafin ta zama PID. Dole sai ta daure sosai. So hanyoyin kariya daga wannan cutar ya haɗa da tsafta, ba iya tsaftar banɗaki ba, gabaki ɗaya tsafta da ta jikinki da ta gida baki ɗaya, sannan kuma da ta banɗaki. Tsaftar banɗaki tana da matuƙar mahimmanci. Ba dole sai kina da irin wancan kayayyakin ba, Dettol da su Izal da su menene. Toka ma ta isa ki tsaftace banɗakin ki da kuma darbejiya dai tamu, darbejiya bishiya. Sannan kuma banda sharing. Sharing ɗin kaya irin su pant yana haddasa wannan cuta da wuri-wuri ki kamu da ita. Sai kuma shawarar da zan bayar. Shawara da zan iya bayarwa a ka shine, in kin kamu da wannan cutar, kin tabbata alamomin can da muka lissafa baki ɗaya kina jin su ko kuma kina ganin irin su, to ki tabbata kin je kin ga gynae, babban likita na mata, likitan mata kenan. Sannan kuma an baki magani, ba ke kaɗai zaki sha ba. Tare da mijinki zaki sha in kina da aure, sannan kuma in kina da abokiyar zama, tare duk za ku haɗu ku sha wannan magani. Saboda in kina sha ke kaɗai, ba za ki taɓa ganin waraka lokaci ɗaya ba.